Saba ɗauka bana abubuwan da suka shafi irin wannan ne, amma nakan ɗauko abubuwa ne masu ɗan zurfi. Yanzu bari in bi gefe da za mu iya ganewa, don kowane guri akwai abubuwan da za ka miƙa mishi. Annabi Muhammad, in kana maganan wane ne Annabi Adamu, Annabi Adamu alaihi salatu wasalam, za ka ce kai, wani bawan Allah mai darajar gaske wanda Allah ya halicce shi babu uwa babu uba. Annabi Adamu bai da uwa, Annabi Adamu bai da uba. Haka Allah ya turo mala'iku suka ɗibi yankokin ƙasa guda bakwai, aka tafi ƙoraman aljanna, aka kwaɓa ƙasar, aka gina butun butumin Annabi Adamu. Aljanna aka gina shi har zuwa wani lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama ya busa masa rai. Wannan Annabi Adamu, lokacin da Allah ya ga dama ne zai yi ‘ya'yan Adamu, to sai ya halicce su da ƙasa. Da ya halicce su da ƙasa, ya gina su. Bayan ya gina, Allah ya gina shi. Kai ka damu ne na zaka. Ko ciwon kuna karɓa karɓa ne? Gashe ku sojojin manzon Allah. Da aka gina shi nan aka bar shi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala a taƙaice ya ce, Adamu, na yi ka ne ina son ka ƙwarai, kuma na yi ka ne zan zaunar da kai a wani guri mai kyau. Uskun anta wa zawjikal jannata, zauna da kai da matarka aljanna, fa kula minha haythu shi'tuma ragada. Da aka yi Adamun tukuna ya kai wani lokaci, sannan ya kwanta yana bacci, aka zare a ƙarƙarinsa aka halicci matarsa. To da aka yi matar ne sai aka ce to su zauna da shi da matar su ci shi. Wannan shine Adamu, an yi shi babu uwa babu uba, amma an yi shi chemical ɗin da aka yi shi shine ƙasa, da ƙasa aka gina jikin. Aka yi matarsa, matar Annabi Adamu Hawwa'u, Allah ya ƙara mata yarda, Allah ya ƙara mata girma. Ita kuma aka zari haƙarƙarin Adamu sai aka halicce ta, sai aka ce to ga matarka. Lokacin da ya tashi daga baccin sai ya ganta a zaune. Da ya ganta a zaune ya san dai shi kaɗai ne, sai ya ce, a wane ne ke? Duk kalli ilimin, wane ne ke? A lokacin ya Adamu ya gane kai da ke akwai bambanci. Ya bai ce mata wane ne kai ba, amma sai ce waye ke? Kaga ya tashi da maizi, ya faɗi, ya san namiji ya san mace ba tare da ya ga namijin ko ya ga macen ba, don shi kaɗai ne. Amma sai ya ce wane ne ke? Malamai sun ce dalilin da ya samu wannan maizin da gane abubuwa don yana tare da hasken Muhammadu Rasulullahi. Dan ba a busa masa rai ba sai da aka ɗauko hasken manzon Allah, aka ɗebo ƙasa a Madina inda za a yi wa annabi kabari, aka kwaɓa da wannan hasken. Wannan hasken wanda ya zauna da shi da Allah kafin ai kafin a fara farau, kafin sammai da ƙasai, babu gabar ba yamma, ba kudu ba arewa, ba mutum ba aljan ba mala'ika ba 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 komai. Akwai annabi. Sai da manzon Allah ya zauna, wannan hasken ya zauna daga shi sai Allah shekaru 624,000, babu komai babu kowa, daga Allah sai wane? Sai Annabi Muhammad. Tunda ba kasai ba sammai ba komai, babu ma ba ta, daga Allah sai manzo Allah shekaru 624,000. A lokacin duk da ake wannan, tunda ba sammai ba kasai ba gabar ba yamma ba kudu ba arewa, daga Allah sai wani? Ban ji ba. Ta nan ba. Daga Allah sai wani? To yanzu ko kaga akwai sammai, akwai kasai, akwai ni, akwai ka, akwai ki, akwai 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 ko komai akwai ko? Kenan ga annabi, ga Allah, ga halittu ko? In ka ce la ilaha illallah sai wa?
Muhammadun Rasulullah.
Illallah sai wa? To ku ce sai sama mana ko sai ƙasa? In an ce la ilaha illallah, sama ta isa ta karɓi abin da ke gaba? Ƙasa ta isa ta karɓi abin da ke gaba bayan la ilaha illallah? Kai ka isa ka karɓa, ke kin isa ki karɓa, ni na isa na karɓa, mala'ika isa ya karɓa, aljanna ta isa ta karɓi abin da ke gabanin la ilaha illallah? Waye zai karɓa? Ba shi har yanzu ma daga Allah. Ashe ba ni ba ka ba gabar ba yamma, mun yi fana'i, mun narke, mun tafi, mun tafi, daga Allah sai Annabi Muhammad. Wannan shine aqidan sufai. In dai ga Allah to ba sauran buwa ka ɗauka baka. Dole sai ka gane wannan zaka gane wane ne Annabi Muhammad. Yanzu ka na ba da sufofi guda uku. Na gaya muku Annabi Adamu ga abin da aka yi shi, ga inda aka yi shi, matan shi ga inda aka aje ta, amma da aka ɗauko hasken manzo Allah aka sa, sannan ya tabbata Adamu. Da ba a sa hasken manzo Allah ba, Adamu zai tabbata? Da babu hasken Annabi, saman za ta samu? Ƙasan fa, gabar ɗin fa, yamman fa, ni fa, ke fa? In babu hasken manzo Allah, ina ina take? Ita ina ɗin ina take? Babu. Wannan shine Annabi Muhammad. In ba shi ba kowa. Kila za ka ce, to da Allah ko za mu samu wannan cikin Alƙur'ani? Ba zai ko ai Alƙur'ani dama shine raidin ɗin duk abin da malaman ɗariƙa da sufaye suke yi. Ai malaman sufaye ba su gadara da komai sai Alƙur'ani. Amma su sun abin da suka dogara da shi, in ana maganar Annabi to ba komai ne. Su aka ce Annabi to babu komai, har Alƙur'anin ma babu. In ana magana Annabi to ina magana Alƙur'ani? Za ka zo kana ce wai an ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani. Kai wawan ina ne? To ana haɗa Annabi da wani abu ne? Za ka iya ce Alƙur'ani ya fi komai da komai, amma baka yi saka ce Alƙur'ani ya fi Annabi Muhammadu. Ka faɗa mu, baka isa ba. Alƙur'ani ya gaya mana cewa wannan maganan da muke yi komai ya tabbata da tabbata maza da Alƙur'ani ne ya gaya mana. Wa ma arsalnaka illa mene? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai kana matsayin rahama ga dukkan yan adam. Ashe in kaga an yi ruwa, Annabi ne. In kaga hadari, Annabi ne. In shuka ta tsiro, Annabi ne. In aka yi aure matarka ta sami ciki, Annabi ne. In aka haihu, Annabi ne. In ilimi ya shiga kwakwalwanka, Annabi ne. In ka kalla idanka ya gani, Annabi ne. In kafanta ka ta taka, Annabi ne. In hannunka ya taba, Annabi ne. In ka sha ruwa lafiya, Annabi ne. In ka ci abinci, Annabi ne, Annabi ne, Annabi ne, Annabi ne. Komai Annabi Muhammad. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yanzu in kai kallo ba rahama ba ne? Annabi kenan. In ka ji ɗanɗano ba rahama ba ne? Numfashinka da yake tasowa ya koma ba rahama ba ne? A komi menene ba rahama ba? To waye rahama? Yadda za ka gane matsayin manzon Allah da halitta, in ka cire Allah, da ka cire Allah shi kaɗai wahdahu la sharika lahu, to komai yana buƙatar Annabi Muhammad. Komai, in na ce komai, komai. In dai ka cire Allah to ba abin da bai buƙatar manzon Allah. In akwai abin da bai buƙatar Annabi to bai tabbata ba, bai tabbata ba kuwa. Amma in dai ya tabbata to ya tabbata ne da samuwar manzon Allah. Wannan shine yadda za ka gano Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka gane in ba irin wannan taron ka yi ba, to me za ka yi wanda za ka nuna wa Allah godiyarka akan wannan? Yanzu dan Allah jama'a musulmi, duniyan nan a yau, yau in ka cire misali kafin zuwan manzon Allah, Annabi Isa ya zo, Annabi Musa ya zo, waɗansu annabawa sun zo har 120,000 da wani abu kafin manzon Allah ya zo. Akwai abubuwa da yawa da yake bai zo ba, ba su tabbata ba. Abubuwan na ce ba su tabbata ba, amma da ya zo sai abubuwa da yawa sai suka zo suka tabbata, don shi rahama ne gaba ɗayansa. Annabi ya ce innama ana ruhu ni'matul muhdat.
Rahmatul muhdat, ni rama ne wanda take abin miƙawa. Shi gaba ɗayan Annabi sallallahu alaihi wasallama alheri. Kafin Annabi zo, yan uwa, akwai salloli guda biyar? Ban ji ba. Akwai annabin da ya samu azhar da asar, magriba, isha? Akwai? Kafin Annabi ya zo akwai karamin sallah? Kafin Annabi ya zo akwai babban sallah? Kafin Annabi Muhammadu ya zo akwai idin babban sallah? Kafin ya zo akwai Alƙur'ani? Kafin ya zo akwai tsararren azumin watan Ramadanu kwana 60? Kafin ya zo, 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 da abubuwan da akwai, sai da ya zo ne waɗannan abubuwan suka tabbata. Da bai zo ba, za su tabbata? Za a ce ba mu samu manzo Allah ba. Kaga da yanzu uwarka sato ta akai, ka da yanzu kai, kaga da ta ɓaci. Wai a wani gari, ba zan faɗi garin ba, liman yana da wani wai, to wan liman, sai ɗan wan liman ɗin ya je ya auro wata mata bazawara da ciki. Aka yi ta rigima yayyai da yaron ya sai ta aihu. Sai wan liman ɗin ya zo ya ce, "Liman, gobe ne fa sunan nan." Sai liman ya ce, "Ni a auro matar da ciki? To ba zan yi ba." Ya ce, "A kan me?" Ya ce, "Ana ma wannan suna ne?" Ya ce, "Ana yi mana. Kai liman baka san na gaban Fatiha ba ne? Ka ce ana amma na gaban Fatiha, amma wallahi sai an yi suna." To wallahi da ba duk manzo Allah ba, duk da gaba ɗaya mu ƴan na gaban Fatiha, na gaban kuliya ne ayyuhal. Allah ya kiyaye. So da haka ina tabbatar muku Annabi rahama ne, Annabi ni'ima ne, Annabi aljanna ne, Annabi duniya ne, Annabi lahira ne, Annabi ni'ima ne, amma ba Annabi azaba ne ga wanda yake. So da haka duk waɗannan abubuwa rahama ce ta manzon Allah. Samuwar manzon Allah ta samar mana da duk waɗannan. So da zaran zaka ja sai a gaya maka, to a zamanin Annabi Isa akwai. Yanzu a ta Linjila, Linjila ita ne littafin Annabi Isa. Injila ita ce littafin da Allah ya aiko Annabi Isa da ita, Injila. Zabura ita ce littafin da Allah ya aiko Annabi Dawud da ita. Attaura ita ne littafin da aka aiko Annabi Musa da ita. Waɗannan littattafan nan wa kaf ɗinsu, wallahi ba za ka taɓa samun mutum uku sun haddace ba. Yanzu Linjila lokacin Attaura lokacin Annabi Musa na nan, shi kaɗai ya haddace ta, sai Ƙaruna. Su biyu suka haddace. Shi kuma Ƙaruna ya duba, Annabi Musa ya gaya mishi cewa akwai ɓangarori da yawa wanda in aka sarrafa ana yin kuɗi sosai, in aka yi kaza, aka yi kaza, dan bai ɗauka zai je halaka ba. Ƙaruna sai ya koma, Annabi Musa ya hadda dan wa'azi, shi kuma ya haddace ya bibi inda ake kuɗi. To ko yanzu da an ce ɓangare kaza na Alƙur'ani za a yi kuɗi, yaya? Ai ta nan za a fi haddacewa. To sai aka ce gaba ɗayan shi ne kuɗin. So da aka Ƙaruna sai bi inda ya yi kuɗi, da ya yi kuɗi kuma kuɗin suka zame masa matsala, kuɗin ya yawa. Annabi Musa ya tafi sun yi gani da Allah, ya dawo sai ya ce a yi zakka. Kun ga yanzu ka duba miliyon 1, miliyon guda in za ka yi zakkanta ba kwata-kwata 25,000, 25,000. Don Allah ina tsanani a wannan 25,000 a miliyan 1? Ka sa ta 40 ka fitar da kashi ɗaya, 25,000 shi kenan zakka. Annabi Musa ya ce ga yadda za a yi zakka: duk abin da ka samu ka kasa shi 10, ka ba da kashi ɗaya. Sai Ƙaruna ya zo ya tara masu kuɗi 'yan uwan shi, sai ya ce, "To Musa tun ba mu tsallako kogi ba yake ce mu yi kaza muna yi, mu bar kaza muna bari. Amma abin da na lura da shi yanzu, yana son kuma duk kuɗin da ke hannun mu ya kwashe ya mayar gidan shi.
Tare da cewa shi fa Annabi Musa ba ya ce in an cire zakka a bashi ba ne, a za a raba ma wanda ba su da shi ne. Sai dai tsarin yana da bambanci da namu. Yanzu ka kai za ka cire zakkanka a gidanka, ka duba wanda ya dace ka bashi. Amma a annabawan baya za ka cire ne ka kai ma annabi, in ya tara shi ne zai ga wa ya dace ya bashi. Sai Ƙaruna ya kira masu kuɗi ya ce kar mu yarda da wannan abin da Musa ya faɗa, zai kwashe dukiyarmu ne duk ta koma hannunsa. Eh, to sai suka ce to ai mu kai ne shugabanmu, ka san yadda duniya take, mai kuɗi shi ne masu kuɗi suke jin maganar shi, amma malami ya zo ya fara faɗa zai ce talauci ne matsiyaci wannan malamin talauci. Amma in ya gaya wa 'yan uwansa ba za su ji. Ɓangaren almajirai za a ga suna tafa tare, ɓangaren masu kuɗi suna tare, ɓangaren masu kowa da ɓangaren shi. So da haka Annabi Musa sai wani ya zo ya gaya masa cewa to Ƙaruna fa yana na yana ƙulle-ƙullen cewa bai dace su ba da wannan zakkan ba, ba zai bayar ba, ba zai bayar ba. Eh, sai Annabi Musa ya kira ya ce ɗan uwana, zakkan nan fa ba ni na ce ayi ba. Ya ce a gaskiya mai gida mu ba mu yadda Allah ne ya ce ba. To sai da Allah ya turo ya ba da aya musamman cikin Attaura wanda take ce a yi zakka, kamar yadda cikin Linjila ma akwai ayan zakka. So da haka ga yadda za a yi zakka. Ƙaruna ya duba ƙarke da ya ƙi, sai ya tara 'yan uwanshi masu kuɗi ya ce kawai ya za mu yi da Musa, yana nema ya ƙwace mana dukiya. Suka ce a kai da shugabanmu duk abin da ka ce mu yi za mu yi. Sai suka yi mitin, sai ya ce abin da za mu yi, mu kira taro. In muka kira wani taro kamar na ƙasa gaba ɗaya, sai mu nemo wata karuwa, ni zan ba ta kuɗi mai yawa. Sai kawai ana cikin taro ta ce Musa ya yi zina da ita. Daga nan sai mu samu hanyar da za mu halaka shi, sai mu huta, mu riƙe kuɗinmu. Duka masu kuɗi sai suka yarda. Ƙaruna sai dai ya samu wata karuwa ƙwararriya, shekarunta 45 tana yawon karuwanci, ta daɗe ƙwararriya sosai. Ya ce mata wance ya zo, na sa a nemo ki ne, ina jin labarin kike shahararriya ne, kin san Ƙaruna? Ta ce ban san shi ba. Ce to ni ne Ƙaruna, lallai ni ne Ƙaruna. So da ka ki zo, ga abin da nake so, ga abin da nake so, ga abin da nake so, ga abin da nake so.
Na kusa da ne janye kafan shi a gurin.
Da Allah ku ɗan yi haƙuri da yi mana kaya kaya ɗin. So da haka ya gaya mata, sai ta ce ta yarda, zan baki zinari 1000, zan baki azurfa 1000, zan baki kaza 1000, zan miki gado na zinari, zan miki takalmi na zinari na gold, zan haɗa miki abubuwa da aka haɗa ma karuwan nan. Ta ga tarin dukiya ta ce kai, ta yarda, amma za a yi taro ne, in an zo taro za mu kira Musa ya zo wa'azi. In ya ce duk wanda ya zina a jefe shi, sai ke ki ce har kai. In ya ce eh, ce to ai ko jiya da tare muka kwana da kai. Makala mushi wannan, daga nan kuwa mun samu hanya. Ta yadda, ya ce kuma zai sa ta cikin matan shi. Ƙaruna duk ya gama shirya wannan, sannan ya tara mutanen ƙasa gaba ɗaya. Annabi Musa bai sani ba, sai kwatsam kawai ya je ya ce Annabi Musa, ai banu Isra'ila sun taru suna jiran ka zo kai musu wa'azi. Ya ce a'a, to ai ban sani. Ya ce ai na tara mutane ne ka zo kai wa'azi, ka umurce su da abin da Allah yake so, ka hane su da abin da baya so. Ya ce to shi kenan. Annabi Musa ya fito da sauri, ya zo ya hau kan dandamalin da aka yi, ya yi ta wa'azi, ya yi ta wa'azi, ya kai awa guda. Can ƙarke sai ya ce duk wanda ya sata za mu yanke hannunsa, duk wanda ya zina bai da aure za mu yi masa bulala mu tsare shi, duk wanda ya zina yana da aure za mu jefe shi har ya mutu. Sai Ƙaruna ya ɗaga hannu. Sai Musa ya ce me tambaya? Ya ce wai tambaya ake har kai?
Ko kai ne kai zinan? La ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce mene? والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Malam Abdulkadir, ya kuke bari mai na karewa? Yanzu dai cikin mintocin da zan yi saura 15. Lissafin da na yi. Annabi Muhammad. Daga nan Ƙaruna sai yake tambayan Annabi Musa cewa ko kai ne kai zinan za a jefe ka? Sai Annabi Musa ya yi mamaki ya ce ko ni ne? Sai ya ce to wance karuwan nan wance jiya ta gaya mana cewa kana neman ta. Wannan tsaurin ido ya yi yawa. Wannan tsaurin ido ya yi yawa. Sai Annabi Musa ya ce ina take? A zo da ita. Sai ta tsallako. Ta ce lokacin da take tsallakowa har ta zo tsakiyar fili tana da niyyar ta ce Annabi Musa ya zina da ita. Amma da ta zo ta tsaya ta kalli Annabi Musa sai ta tuno ta ce kai, na yi shekaru ina barna ban san yadda annabin Allah. Ai in yi magana da hanyar da Allah zai yafe min barnar da na yi ya fi in yi magana in samu dukiyar da zan mutu in batta. Sai ta miƙe ta ce annabin Allah, na rantse da wanda ya aiko ka dan gaskiya, na rantse da sarkin da ya ƙetare da mu kogin Nil ya dilmiyar da Fir'auna, ni ban ma taɓa ganin ka ido da ido cikakke ba sai yau, kuma na san baka san ni ba. To me ya kawo wannan magana? Ce Ƙaruna shi ya haɗa ya kira ni ya ce zai ban kaza, zai ban kaza, zai ban kaza, zai mun kaza, zai sa ni cikin matan shi in jefe ka da ƙazafin kayi zina da ni, amma sam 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 wannan abun bai faru tsakanin da kai ba. Sai Annabi Musa ya faɗi ƙasa ya sujuda ya ce Allah na gode maka. Dala ɗan uwa da Annabi Muhammadu ne. Dala ku bani amsa, me za a yi ma wannan matar? Aljanna za a bata. Ai da manzala ne zai ce na baki aljanna. Amma ne na wane shi aiki sai Rasulullahi. Nan take sujida ya gode wa Allah, ya ce wa matar ki riƙe ibada, ki riƙe soyayya, ki riƙe bin Allah, ki kula kar ki ƙara shiga wancan aikin. Allah zai iya yafe miki, zai iya. Amma da Annabi Muhammadu nan take zai ce kai kin faranta mu rai, na baki aljanna, ko ba zai iya ba? Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, sai da ya ba mutum tara. Sai Ukasha da Zubairu suka zo da gudu. Ukasha ya ce gani ya Rasulullah, ya ce Ukasha tu fil janna. Zubairu ya ce gani, ya ce sabaka ka biha Ukasha tu. Ukasha ya riga ka saura lamba ɗaya ne. Ya fita yana kuka, ya tafi ya nufi daji, bai san ma inda zai je ba. Sai ya gamu da diyar manzon Allah, zaɓaɓɓiya, tatacciya, gyararriya, tsaftatacciya, Fatima bintu Rasulullah. Zubairu me kake ce? Ai kin ji kin ji. Ta ce aljanna ba baka ba, ce to ka je ni na baka aljanna. Sai Zubairu ya shiru, na kai shiru ne. Sai ce to ai annabi ne ke kyauta aljanna. Sai ta riko wuyan shi ta zo da shi gaban manzo Allah. Yaran nan na bashi aljanna bai ce komai ba, ka ji yadda muka yi, kai faɗa me aka yi ne? Ce ta ce ta ban aljanna ne. Sai annabi ya ce an tabbatar. Kaga an rubuta takarda an kawo ta ofis an yi signing. Tun da aka yi signing ta karu ko bata karu ba? Yan uwa, wannan shine Karuna, wannan shine Annabi Musa. To wannan littafin na Zabura, wannan littafin ina tabbatar muku ba mai haddan shi a wancan lokacin. Kuma wannan littafin in ka ɗauko shi tun daga farko ka sauke lada ɗaya, in ka ɗauki Linjila ka sauke tun daga farko lada ɗaya, In ka kwana kana ibadan da Annabi Musa ya zo da shi, ko Annabi Isa, ko Annabi Ibrahim, ko Hudu, ko Salihu, ko dukkan annabawa, tun daga farkon dare ka kama yar gari ya waye, in dai an karɓa, lada ɗaya. Ba mai iya haddace wancan littafin, amma mu namu littafin tallama ake yi. Wala kad yassarna alqur'ana lizikr fa hal min mudakkir. Mun gode alqur'ani dan haddace. Don Allah akwai mai neman hadda? Akwai mai ne Allah cikiyan mai neman haddan alqur'ani yake. Allah ka hore wa ƴaƴayen mu alfarmar Maulana Rasulullahi. Idan ka tsaya kana maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a maganan wani, ba a ce komi, sai dai a shi. Shi kadai Allah tabaraka wa ta'ala ya bayar a halitta, halitta ta tabbata. Shi ne kawai zai ɗauki kayan Allah ya kyauta da shi kuma ya tabbata. Lala yan uwa, kayan Allah na waye? Ban ji ba. Kayan Allah. Haka ma Bahaushe zai maka wayo, kaji ana aiwa da kayan Allah na annabi ne. Kai kun zai cuce ka ne. An san kayan Allah na annabi ne, amma bari riƙe aljihuna, wannan nawa ne. Annabi Muhammadu kenan. Wannan shine wanda muke wannan taro domin sa. Wannan shine wanda aka nunnunka ayyuka don shi. Ana aiki lada ɗaya, aiki ɗaya lada ɗaya, aiki ɗaya. Zo zamanin Annabi Nuhu, shekaru 900 da wani abu Annabi Nuhu ya yi, duk ayyukan da aka yi lada ɗaya ɗaya ne. Annabi Hudu lada ɗaya, Annabi Salihu lada ɗaya, Annabi Ibrahimu lada ɗaya, Annabi Isa lada ɗaya, Annabi Musa lada ɗaya, Annabi Muhammadu shi ko sai aka ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda duk yayi wani aiki na ƙwarai, lada 10 za a bashi, lada 10 cif za a bayar. So da haka idan ka zo kana karanta Alƙur'ani ka ce alif lamim, alif lamim, lada nawa? 30. Alif lada 10, lamim lada 10, mimun lada 10. Qul huwa, qul huwa, lada nawa? 40. In ka ce qul huwa, banda Allahu ba, in ka ce qul huwa Allahu, ka samu lada 80, lada 80. Wannan ko gobe ko yanzu ka ce qul huwa Allahu, za a baka lada 80. Idan kai alula kana neman falala, ka ce qul huwallahu, to duk inda 10 take ka maida 100, kaga lada 800. So da haka haka Allah tabaraka wa ta'ala yake abin da ya shafi wannan zababban halitta, wanda Allah bai kamansa ba kuma ba zai ba, bai ga dama ba. Allah ba zai ba, ya gama yi daga manzon Allah. Na ga wani ya yi wani abu wanda alhamdulillah na ga mutane sun mayar mar da martani. Yana cewa wai kuma duk garin ƙi, duk garin gwada ƙiyayya ne ga ɗariƙa. Ya koma yana cewa wai in kana tafiya in ka gamu da ɗan Kirista to ka canza hanya, in baka canza hanya ba kuka yi kiliya kai ma kafiri ne. Na ce wanda ya daɗe da zama arni, tun yaushe suke ta kiliya? In ka gamu da arni kaza, in ka gamu da kaza. Ya manta da cewa addinin ana karɓowa ne daga manzon Allah, wanda Annabi Muhammad, nasaran Najarana, Kiristocin Najarana sun taso suka ziyarci manzon Allah, suna mitin da shi ranar Lahadi. Sun yi mitin ɗin Juma'a, Asabar, Lahadi. Da Lahadi ta zo, su suna bin Lahadi. So da haka da Lahadi ta zo, waɗannan Kiristoci sai wannan ya fita, wannan ya fita da safe, wannan ya fita. Sai Annabi ya ce, na kuna zazzare jiki ne? Sai dai ya ce, eh, ai yau Lahadi ne, ranar ibadanmu ne. Sai manzo Allah ya ce, to ya za ku yi mana haka? Ku kira ƴan uwanku mana. Suka kira sauran ƴan uwan, ya ce ku zauna a nan masallacin nawa ku yi, Yesu zai je sama. A masallacin Annabi aka yi za a je ko a masallacin manzon Allah. To me ya haɗa ka rigima kuma da wanda yake yana Kirista kana musulmi, wanda yana da awan shi mai bi ne, kai kana da awan mai bi ne, yana da awan zai shiga Sama kai kuma kana da awan za ka shiga ƙasa a yi maka gafara. Wa nusuqul muttaquna ila rahmani ina ne wafda. Kayi da awan Allah ya aiko, yayi da awan Allah ya aiko, to ina faɗa? Kaga babu faɗa ga duk mutanen da suka yarda Allah ne ya aiko. Nasaran Najran suka ba da wannan. Wancan mai magana, to ina ya samo nashi? Shi ya kirkira, shi ya kirkira. Wayan wani arne abin da yake cewa kenan, wani arne zai kiliya da kai, ka matsa kar ya taba ka, don in ka yadda zaka zama kafiri, kafiri ne kai. Haka dan bid'a in yazo zai kira da kai, baka matsa ba, kafiri ne kai. Kaga dulla shi ba wai garin ya zo ya zagi dariƙa ne kuma ya fada cikin wancan hadarin. Su da ka yi musulmi, Annabi Muhammadu halitta ne na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda Allah ya halicce shi domin duniya ta tabbata. Kuma alhamdulillah, kamar yadda aka yi Adamu da ƙasa, aka yi Hawwa'u da haƙarƙari, mu kuma ana yin mu ne da maniyin mace da namiji, za a haɗa a yi mu har mu fito mu girma. Wannan duk halittar da aka yi da duk wani tsari da Allah Tabaraka wa ta'ala yi na halittu da tsuntsaye da dabbobi, da wanda ake haifansu da wanda ake yin kwai a ƙyanƙyashe, ba a ƙyanƙyaso kamar manzon Allah ba, ba a haifo kamar Annabi Muhammadu ba, kuma ba za a ƙyanƙyaso ba, kuma ba za a haifa ba, ba za a yi ba. Za ka yi ce akwai abin mamaki ba ga haihuwan Annabi Isa. Gaskiya ne, gaskiya haihuwan Annabi Isa abin mamaki ne. Mace ta haihu ba tare da wani mutum ya aure ta ba, kuma ba tare da ta yi zina ba. Maryam mahaifiya Annabi Isa mata ce mai tsarki, mata ce mai daraja. Allah ya mata kirari: wa Maryama ibnat Imran allati ahsanat farjaha fa nafakna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimat wa kitab wa kanat min alqanitin. Maryam kenan, tana daga cikin mata da Allah ya keɓe guda bakwai masu daraja, masu daraja. Tana cikin mata masu daraja ƙwarai. Alkur'ani ya girmama ta ƙwarai, kamar yadda Alkur'ani ya girmama Annabi Isa ɗan Maryama. Allah ya girmama Isa ɗan Maryama. Ka'idar addinin Musulunci, wanda duk bai yarda da Annabi Isa ba musulmi ne? Ban ji ba. In mutum ya ce bai yarda da Annabi Isa ba, musulmi ne? Ko dan wannan ai mana adalci mana a yarda da Annabi Muhammadu. Saboda mu la nufarriqu baina ahadin min rusul. Duk annabawan Allah mu ba ma ce wannan annabi mun yarda da shi ba, a'a, duka mun yarda da su, duk gaba ɗayan su mun yarda da su, jimlar su duka daga Allah suke. Duk littattafan Allah guda 114 da Alkurani mun yarda da su. A ciki akwai Attaura, a ciki akwai Linjila, a ciki akwai Zubura, a ciki akwai Suhufu Ibrahim wa Musa. In dai littafi ne na Allah wanda baka ji na faɗa ba, ba daga Allah yake ba. Linjila daga Allah take, Zubura daga Allah take, Attaura daga Allah take. Linjila ta Annabi Isa, Attaura ta Annabi Musa, Zubura ta Annabi Dauda. Annabi Ibrahim yana da littattafai guda 10. Waɗannan duk daga Allah Tabaraka Ta'ala suke, saboda duk littafin da ya zo daga Allah la yubaddal wa la yughayyar, ba a canza shi. Ko ana canzawa? Littafin Allah yana canzawa? Yanzu tun da Alƙur'ani ya zo, yau da hijira kawai shekara 1446 hijira kawai, in kaɗa da shekaru 50 ɗin Annabi, 46 ga 50 nawa kenan? 46 ga 50. Eh, to kaga daga zuwan Alkurani in kaɗa ma za ka samu shekaru 1496. Akwai ayan da aka canza ta? Akwai ayan da ta yi expire? Akwai ayan da bata dace da wannan zamanin ba? Akwai wani guri da za ka karanta ka ga wani abu? Akwai Ƙur'ani a Makka wanda ya sha bamban da Alƙur'anin da ke Unguwar Sarki, da Alƙur'anin Amerika, da na Ingila, da na Germany, da na da na da na da na da na du. In ka je za ka samu canji? Babu canji. Duk Alƙur'ani Alƙur'ani ne. Annabin namu guda ɗaya ne, littafin guda ɗaya ne. Duk duniya ina muke sa kai mai sallah? Fawallu wujuhakum shatara. Muna fuskantar Ka'aba ne mai sallah. Da Ai annabi ya kai wani lokaci yana fuskantar Baitul Maqdis, yana fuskantar Baitul Maqdis yana sallah, har sai da aka kai lokacin da aka canza alƙibla, aka ce ya koma ya kalli Ka'aba. Da yake abin ba wai tsari ba ne, a umarnin Allah ne, ba tsarawa ake ba. Za mu haɗu yanzu nan yadda muke da yawa unguwar sarki mu ce bari mu tsara sallan mu ko mu canza juma'a mu ta koma wani rana. A'a, ina ba in muka canza juma'a daga juma'a in ta koma ta Lahadi ta zama me? Ko kasa ba da amsa. So da haka ga za a ce to ai kun koma masu church ne suke da Lahadi, ya kuma za ku koma ku zaɓa. Mu ko tun farko kowane annabi ana ba shi zaɓi. Annabinmu Muhammadu ɗan Amina mai yawan albarka, Annabi Isa babu shakka darajarsa ta kai. An haife shi ba tare da uba ba. Da samun cikin Annabi Isa da haihuwar Annabi Isa duka duka bai wuce awa ɗaya ba. Kuma gurin da aka haifi Annabi Isa ba a ɗakin tumaki ba ne, ba ɗan ragon Allah ba ne, ɗan ɗan Maryam ne. Domin ya ce lokacin da aka haife shi da cikin ya samu tukuna, ta sauko daga masallacin Kudus a gurin da Zakariya ya gyara mata. Ta sauko ta yi al'ada, ta shiga gurin wanka, fata masalalha basharan sauyiya. In kana son ka ji labari mai daɗi, zo ka samu Alƙur'ani. Ta shiga za ta yi wanka, fata masalalha basharan sauyiya, sai ga wani namiji ya shiga inda za ta yi wanka. Qalat Maryam mai tsarki ta ce, a'udhu birrahmani minka, a'udhu billahi, kai me ya shigo da kai inda na yi wanka? Ta yi wanka ta gama, ta sa sutura ta za ta fita, sai mutumin ya bayyana. Sai ya ce, a ki haƙuri, inna ma ana rasulu rabbiki la yahaba laki gulaman zakiya. Ni dan sako ne daga Ubangiji, suna na Jibril, Allah ne aiko ne ce in gaya miki ya baki da mai tsarki. Ta ce, ɗa kuma? Anne yakunu li gulamu, ya za a in samu ɗa? Walam yamsasani basharun, ni ban yi aure wani mutum ya kwanta da ni ba. Walam aku bagiya, ni kuma ba karuwa ce ba, to ya zan samu ɗa? Sai Jibril ya ce, ƙala kazaliki ƙala rabbiki huwa alayya hayyun. Haka Allah ya ce abun mai sauƙi ne a gare shi, ai ɗan ma gashi nan har an baki. Nan take ya busa wajen a hannun rigarta, sai ta ji motsin ciki. Ce aiko ga ciki. Kafin wani lokaci, yadda ka san ka riƙa hura abu hura balan-balan a hankali, cikin yana ɗaga, suna magana yana ɗaga, sai ga ciki ya kai haihuwa. Ta ce, to yanzu niya zan yi? Ce a karki biyo ni, idan ka je masallacin Kudus za ka gangara, in ka kalli, in ka je gurin za a nuna maka gabas, misali inda rana ke fitowa. To ta yamma kaɗan a gangare za ka ga hanyar da ake tafiya kogin Urdun. To da ka gangara za ka ji gurin da aka haifi Annabi Isa yana gurin. Duk wanda ya je Jerusalem gurin zai shiga, kuma dole shi sai ya yi tsarki yadda ake alula, dole sai ya yi, dole sai ya sa dogon riga, dole sai ya sa hula, dole mace sai ta sa hijabi, dole, ko daga ina take. A yau ɗin nan wata mata Krista ta je Jerusalem daga nan unguwar sarki, sai ta sa sutura mai kyau za ta shiga gurin da aka haifi Annabi Isa. Cikin tsafta da natsuwa ake shiga gurin. So da haka ya riƙe hannun Jibril, ya mata jagoranci, suka gangara gindin gurin, sai aka tadda wani kututturen dibino ya fi shekara 100 da mutuwa dibino. Sai Jibril ya ce wa Maryam, ki dafa shi. Tana dafa shi kawai sai dibino ya girma yanzu, sai ya 'ya'ya. Sai nan take kawai ga wani ruwa aka kawo, ƙoramin Alkausar daga aljanna, aka kawo wa Maryam. Sai ya ce, to yanzu za ki haifi ɗanki. Nan ta tsuguna ta yi naƙuda ta haife shi. Annabi Isa ya fito ta farjinta. Tana haihuwarsa ta gyara shi, ta yanke masa cibiya, ta tsabtace shi. Sai aka ce mata, fakuli. Ka san mai jego tana son ta ɗan ci abubuwa masu canji.
Ba duk dai muguntan ku yayi yawa ba. Dan na a shiga wajibi ne ga kowane namiji. Wannan maganar wallahi dole mu ne. Ko kodugo za ka yi, ko icen sayarwa za ka yi, kar ka bari matarka ta haihu baka ba ta wani abu da zai canza yawunta ba. Idan kai haka, in baka yi ba, tana bin ka bashi. Muhammadu Rasulullah. Wallahi wajibi ne, dole ne, karka ce baka da shi, dole ne. So da haka nan take sai aka ce wa Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, fakuli, ki ci, ga dibino nan, in kin kalle shi kawai zai faɗo. Idan dibino ya faɗo, Maryam ta ɗauka sai ta ji akwai gasasshen nama, akwai soyayye, akwai farfesu, akwai duk nau'in abin da take so a cikin dibinon akwai. Fakuli washrabi wa qarri aina, ki ci, ki sha ruwan Alkausara, ki sanya idan ki, ki kalli ɗa. Maryam ta ci, ta ci, ta ci. An ce sai da ta ci ƙwaya 111, amma kuma bai cika cikinta ba, saboda wani abu ne wanda yake kamar irin alawan yaran nan da ta sa kawai narkewa zai, sai ta ƙara. Kai, Allah ya kai mu aljanna. La ilaha illallah, akwai shagali a aljanna, ƴan uwa. Wayyo aljanna! Ai da zaran kana son naman ƴan shila, za a kawo maka suna aljanna. Idan naman saniya kake so, gyararre irin wanda suke yankawa a can, ka kalla ka haɗe yawu, dole ka gudu, baka da kuɗin saya. To aljanna kana zaune ne, in kai sha'awar shi za a kawo maka, ba kuma shi za a kawo maka ba. Duk abin da kake sha'awa, wallahi wani tsuntsu ne zai zo ya sauka a gabanka, ya ce, ya masoyin Annabi Muhammadu. Ban ji ba. Na yi kiwo a aljanna kaza, na sha ruwa a guri kaza, na ci kaza, na ci kaza, na ci kaza. Don Allah, wani irin abinci kake so, bawan Allah? Zaɓa wanne kake so. Ba irin yanzu ba, abubuwa sun lalace, ta dankali ya zama masifa, wanda da ba a damu da shi ba yanzu ya zama bala'i. Ga mai girma sarki na, a gyara. Malam, tashi a nan ko matan ku ɗan marmatsa. Wannan sarkin na matsayin Annabi Muhammadu ne. Allah ya ƙara lafiya ran kai ne. Kira sai ya ce, wani abu kake so? Idan ka ce zuma nake so, sai ya ce, to duba tana. Sai ga wani guri, wani kofi gyararre da zuma mai kyau irin na aljanna, ba wanda aka yi kashin shi ta kuda ba. Idan ka ce naman kaza nake so, sai a buɗa maka, ba irin naman kazar duniya ba. Gashi lalle da ka gani za ga kaza ne, kuturwan tasha ga ta sosai a babban kare ta yi maka haka, kaza ne sosai. Amma ita kazan in ka jawo cinya ka sa a baki, gaba ɗaya zai tafi, ba maganan kashi, ba maganan kashi. Idan saniya ne kake so, naman sa, za a nuna maka wato tsagi guda na sa a jikin tsuntsun. Sai ce ta nan kake so, ya ci bawan Allah, ci, a baka abin da zaka ci. Duk in ka yanka har ka gama cin naman saniyan aljanna babu kashi. Duk naman aljanna ba maganar kashi. Duk abin da ake so, fiya ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khadara ala qalbi basharin qad. Ba abin da ma baka taba tunani ba zai same ka. Wannan yan uwa aljanna kenan. Allah ka ba mu aljanna, albarkan Annabi Muhammad. Yan uwa, muna son aljanna kuma da gaske? Wallahi mu so Annabi Muhammad. Kuma muna son Annabi? Ban ji ba. Sanan ba kuna son Annabi? Sanan ba. To duk abin da Annabi ya ce ai kai, duk abin da Annabi ya ce kar ai ka bari. Ita ce soyayya. Amma ka ce kana son Annabi, ka je mutum ya gaji noman shi, ka je kayan masa sata a gona, ba kai ba Annabi Muhammadu. Mai satan kayan mutane a gona, ba kai ba Annabi Muhammadu. In ma kana maulidi, ka bari ka tuba tukuna.
Don wallahi annabi ba ruwan shi da kai, domin annabi sai ya ce la alqiyanna ahadukum yawmal qiyamati ala raqabatihi shatun wa yaqulu agisni ya rasulullah wa aqulu qad balagtu laka. Za a gamu da manzo Allah ya ce alkiyama ta zai zan gamu da wani mutum ya ɗauko akuya a kan shi, saboda ya taba satan akuya sai ya ɗauko ta aka. Ranar alkiyama zai nufi mai shi ya zo ya ce wani ga akuyan ka, to me za ka yi da akuya ranar alkiyama? Sallan shi za a ɗiba a biya, sallan ɓarawon za a ɗiba a biya. Idan bai da sallah a ɗebo zunubin wancan a maka mishi. Idan ka saci saniya ɗaya, in ma saniya 100 ne haka, in ka ci ma mutum gona guda, gonan mutum ka kwaci, ko ka ci iyaka inda duk ka cin za a yanko ƙasan har ƙasan bakwai a ɗora maka. Manzo Allah ya ce in na gamu da shi zai ce mu annabi taimake ni, ce a na ce maka kar kai sata, ai tun a duniya na ce kar ai sata, ba ni ba ka. Wallahi ƴan uwa, masoyin annabi baya sata, masoyin manzo Allah baya sata, masoyin manzo Allah baya cutar makocinsa. Duk masoyin annabi Muhammadu kar ya cuci makocinsa. An ji ana sa annabi, amma dai yanzu na ji abin da kila zai yi nisa ko. Soyayyar ita ce ka yadda da cewa annabi ya hana kaza na bari, annabi yana son kaza. Yanzu dala kana da budurwarka da kake so, kuna love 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 ɗinku sosai, sai ta zo kana musamman saurayi an ɗan sa iya fis ana ɗan yin kokon da wannan, ka san wani lokacin ɓangaren ne kawai ba kokon. So da haka yanzu dan Allah wannan matan da kake so sai ta zo ta ce ga abin da take son ka kawo mata, duk inda abin da yake ba za ka nemo ba, tunda masoyiya ne ta ce tana son kaza, za ka nemo don ka samu kwanciyar hankali, za ka nemo don masoyinka ya so. To yaya annabi ya ce yana son ka bi Allah ka annabi ya ce yana son ai salloli guda biyar cikin jam'i, ka dawo ka ce kana son annabi. Annabi ya ce baya son a cuci makoci, amma ka cuta. Annabi ya ce kar ka cuci matarka, ka cuce ta. Annabi ya ce kar ki saba wa mijinki, kin saba mishi. Annabi ya ce ka kula da haƙƙin ƴaƴanka, ka sa su a makaranta, ka ƙi. Duk abin da annabi ya ce ka ƙi, ka ƙi, kuma an ce annabi ka ce sallallahu alaihi wasallam, a ina? Annabi ba zai amfane ka ba sai ka yi biyayya ga abubuwan da aka ce ai. Wannan shine soyayya, ita ce cikakkiyar soyayya. Annabi Muhammad ya ce Abubakar bai tsere ku da yawan sallah ba, Abubakar bai tsere ku da yawan azumi ba, Abubakar ba ya tsere sabai da yawan ibada ba, ko Allah ya saka da alheri ranka. Abubakar bai tsere ku da komai ba, illa shay'un wa ƙarfi sadari, wani abu ne da ya nauyi cikin kirjinsa yin na Abubakar ya tsere kowa. Annabi Muhammad ya tafi Isra'i ya dawo, da ya dawo sai ya fara haɗuwa da Abuja. Abuja ya fara gani shi, kai la ilaha illallah, ina ma ni ne na fara gani shi, ina ma kai ne, ina ma ke ne kika fara haɗuwa da annabi ya dawo Isra'i. Ya je ya gana da Allah fa, abinda wani mutum bai taba samu ba dan adam, wani mala'ika bai taba ba, ya je ya ga Allah sun gana sun zauna da shi da Allah. Fa kana qaba qausaini au adna fa auhiya ila abdihi ma auhiya ma zagal basaru Muhammadu Rasulullah. Sai suka haɗu da Abuja, sai Abuja ya ce dan Abdullahi na ka fito? To annabi zai karya ne? Sai ya ce na tafi birnin Kudus ne. Ya ce ina? Ya ce Kudus. Ya ce ina ce da daddaren nan na ganka jikin Ka'aba. Ya ce ƙwarai kuwa. Amma ka je Kudus ka dawo? Ya ce ƙwarai kuwa. Tafiyan fa na kwanaki da yawa ne, amma ka je har ka je kuma ka dawo? Ce ya ce kai. Sai ya juya da gudu, ya ce na samu abin da ko Abubakar sai ya karyata shi. Ya ruga ya je ya tara sahabbai, ku zo ku zo, kafin manzo Allah ya fito ya je ya tara, ya ce ku zo ku zo ku ji wanda kuke bin shi din, ina ce kuna tare da shi nan farkon dare, to gashi nan yanzu gab da yanzu ne za ku sallaci sallan kunnan na fitowar rana. Wai ya je Kudus ya dawo, lokacin ma ba sallar asubahi, na filfili ake har fitowar rana.
Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak sai an yab asaka rabbuka maqaman mahmuda. Gashi nan ya ce wai ya je Kudus. Sai kowa ya shiru, sai Sayyidina Abubakar ya tashi ya je wajen Abu, ya ce shi ne ya gaya maka? Ya ce da kanshi ya gaya maka? Ya ce shi ya gaya maka? Ya ce to ko saman bakwai ya ce ya je, ni na yarda. Ko saman bakwai ya ce na yarda, in ji Sayyidina Abubakar. A takbir ma. Ya je sama bakwai ɗin gobe ne a ya wuce, ya tafi, ya je ina? Muhammadu Rasulullah. Wannan shine Annabi Muhammad. Wannan shi ake cewa Annabi Muhammad. Sai ga manzo Allah ya fito. Ya Rasulullah, yanzu Abu Jahl yake ce ka je Kudus. Ya ce ƙwarai ko. Ya ce na wai yana son wai za mu yarda. Na ce ko sama ka je, ko saman bakwai ka je, ni na da. Ya ce ai Abubakar, na ma wuce saman bakwai ɗin, ku zauna ku sha labari. Sannan yake gaya musu ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Ya je Kudus, da ya je Kudus an tara duk annabawa, aka yi maulidin farko. Meye maulidi ne kam? Taro don girmama Annabi Muhammad, taro don gode ma Allah akan ni'imar da ya mana na samuwar manzon Allah. Ba shine maulidi ba? To taron da aka yi a Kudus ma ai girmama manzon Allah ne. Ya ce Abubakar, abun mamaki, da na je Kudus sai na da duk annabawa. Lokacin da aka haifo manzon Allah, wani annabi ne yake duniya a raye? Annabi Isa yana raye? Annabi Isa bai mutu ba. Annabi Musa ba, ba ku ce ya mutu ba, ban ji ba. Annabi Ibrahim, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Dawuda, Annabi Sulaimana, Annabi Wali, annabi, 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 annabi. Akwai wani annabi a raye? Duk ba sun mutu ba, ba sa na a duniya. Amma da Allah ya nufi zai gana da manzon Allah dan ya gwada wa duniya da an yi ta ne ta samu albarkan manzon Allah. Ai annabi ya wuce ma a ce an yi duniya da manzon Allah, an yi ta dan duniyar ta amfana da shi. Wallahi duk annabawan nan dukkan su 120,000 da wani abu ɗin nan duka aka tada su. Kowa, Adamu tashi, an fasa mutuwa. Musa taso, Suleiman taso, duk aka tada duk annabawan, an fasa mutuwa, aka tara su a Kudus. Manzo Allah ya ce Abubakar, na je na tada duk annabawan nan nan. Lai na ga Annabi Musa, na ga Annabi Isa, na ga Ibrahim, na ga Dauda, na ga Sulaimana, na ga Annabi Adam, na duk annabawan nan na ga su. Suka girmama ni. Ya ce baka sani ba ma. Ai nan take kawai sai aka ce ai sau za a yi sallah. Ana ta shirya sallah. Na ji ƙirji da ya daka, waye limamin sallar nan? Saboda a gurin taron fa kowa ya zo, domin taron akwai Adamu, akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Isa, akwai Annabi Nuhu, akwai duk annabawa. A ɓangaren can akwai Jibrilu, akwai Mika'ilu, akwai Asrafilu, akwai Azra'ilu, akwai Akaramu, akwai Afarafu, akwai Kiramun Barara ma ya zo gurin taron. Taro ya haɗu ko bai haɗu ba? Akwai taron da aka taɓa irin wannan? Dalilin wa? Saboda wanda zai zo wurin taron shi ma ba a yi kaman shi ba. Suka girmama shi. Ya ce sai ina tunanin waye zai jamu. Nan take sai na Abubakar ya ce wallahi ya Rasulullahi, da Allah ya sani ya turo ni gurin, a yi shiru a ce in gabatar da limami, kai zan gabatar. In kai ne ba za ka gabatar? Akwai kaman shi ne? Ko akwai wanda za ka ce ya wuce? Nan ya musu sallah, ya zama imamul anbiya wal mursalun, ya jagorance su. Ya ce Abubakar, daga nan fa da kafafuwan nan nawa na wuce, na taka sama ta ɗaya har ta bakwai, na je na ga Allallawil Mahfuz, na je al'arshi, na je kursiyu. Abubakar, tafiyan nan ta kai gaban mun je mun zauna a wani guri ne inda ba gabar, ba yamma, ba kudu, ba arewa, babu ma ba ta abu. Muka zauna daga ni sai Allah. Fa kana qaba qausain au adana. Muka gana da Allah. Yace abin da ya daure mun kai Abubakar, lokacin da Allah zai magana da ni sai na ji muryanka, muryar Sayyidina Abubakar. Na ce Ubangiji, Abubakar ya riga ni ne nan? Yace a'a, na san yadda kake son shi yana son ka, shine na mai da muryar da zaka ji nashi don ka samu natsuwa. Yace kai Ubangiji na ko gode.
Ya ce murya ne, ce da muryanka. Abubakar ya yi munna, ya yi munna. Amma Abubakar fa har ya bar duniya, wala ya mana makarun la ilal qawmil kasiruna, ba zai taɓa ce maka ni dan aljanna ba ne. Abubakar ba zai taɓa maka bugun ƙirji ya ce shi dan aljanna ba ne. Amma kai da yake sha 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 ne, dan shin mai ruwa dubu, kai ai ma sha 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 ne. Wani dan iska ya zo ya ce ya baka aljanna, dan uwatar shi ya fara shiga mana, ina ya ganta? Kawai wani sai zo wai ta nan na baku aljanna, ubanka ne. Suna nan kuma suna da'awar ɗariƙa Shehu Tijjani, ƙarya ne. Shehu Tijjani bai wa kowa irin wannan da'awar ba. Shehu Tijjani bai taɓa zuwa taro ya ce na ba ku aljanna, bai taɓa ba. Maulana Shehu Ibrahim sahibul waqti wal karamati, majamma'ul ulum, manba'ul ulum, Shehu Ibrahim Yas bai taɓa tara mutane ce na ba ku aljanna ba. Amma dai zai nuna muku hanyoyin da kai da kanka ka san lalle ka kama hanyar aljanna. Domin da ka ga Shehu Ibrahim kawai kana kallon shi, kai ka san hanyar aljanna ne, kai ka san aljanna ne kai tsaye. Domin hanyoyi ne wanda tsaftatattu na shiga aljanna gaba ɗaya. Yan uwa musulmi, wannan shine Annabi Muhammad. An tara annabawa dan shi, ya jagorance su sallah shi kadai. Ya tashi an kwankwasa sama, wane ne? Jibrilu ne. Da kai da waye? Da ni da Muhammadu. Aka ce dama shi aka ce mu buɗe ma, aka buɗe kofan ya shiga. Wa aka buɗe masa kofan sama ya shiga? Wannan shine Annabi Muhammad. Wannan shine za ku yi taro don shi ku kashe dukiya. Maulidin farko wanda na gaya muku an yi shekaru 800 da wani abu, abinda aka kashe a gurin maulidin zinare 1000. Yanzu in ka je ka canza zinare 1000 ya haura rabin tiriliyon da wani abu, rabin, fiye da rabin tiriliyon na naira aka kashe a maulidi ɗaya. Aka ce a ba haka aka kashe ba, wanda ya rubuta littafin da za a karanta a gurin maulidin ne aka ba shi sadaka biliyon sama da biliyon 500,000, sama da biliyon 500,000. Ya rubuta littafin da za a karanta kamar yadda za a karanta Kamalul Fari ɗin nan. To mai Kamalul Fari aka bai sadakan abin da ya rubuta. Yan uwa musulmi, wannan saboda ya rubuta tarihin manzon Allah a wannan maulidin. To yanzu ko wannan a wannan lokacin da ake ciki nawa aka kashe a fitullu, rumfa, hidima iri-iri, mai, ko nawa za a kashe? Duk wanda ya ɗau dukiya ya kashe a hidimar manzon Allah, gaskiya masoyin Annabi Muhammadu. To da ka yi kwa musulmi, wannan shine masoyinmu na farko, masoyinmu na ƙarke. Don Allah ƴan uwa musulmi, ina roƙo kamar yadda ɗazu na faɗa, duk masoyin Annabi ya kama harka ta ƙwarai. Duk ɗa masoyin Annabi ya yi wa iyayensa biyayya. Kar ka yarda kai ma uwarka raini, kar ka yarda kai ma ubanka raini, musamman iyaye mata an fi raina su. Wallahi tallahi duk ɗan da bai kyautata uwarsa ba, to ya zaɓi wutar da zai shiga, sai dai bai mutu ba, ɗan wutar. Bin iyaye dole. In ba za ka bi iyaye ba to kar ka bi Allah, domin Allah ya ce adi'u Allah wa adi'u rasuluhu wa bil walidayni fa in ma ya balaganna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma wa la taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā wa khafir lahumā janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Saboda haka dole mu yi wa iyayenmu biyayya, dole mu yi wa shugabanninmu biyayya. Rayuwar nan gaba ɗaya biyayya ita ce abin ƙwarai. Amma kaga mutum yana yi wa iyayensa izgili, yana nuna wa uwarsa isa, yana nuna wa ubansa isa, wawan banza. Lokacin da babanka ya yi ta ɗawainiyar za a iya samun sadaki, kai ka san yadda aka yi samun sadaki ne? Kai ka san yadda aka yi? Ƙila uwarka mai farin jinin tsiya ta wahal da shi, ya je ya ta bin gosulo ɗin zance, ya ƙarya wannan, ya yi wannan dubara, da ƙyar ya shawo kan uwarka ta aka zo gidan aka same ka. Yanzu kuma ka zo wai kai ka isa a gidan, ka isa me? Sai dai ka isa shiga wutar jahannama. Ko me da zai mallaka a duniyar nan, wallahi tallahi billahi, in bai bi iyayensa ba yayi asara. Sahabin manzo Allah fa ya zo zai mutu, sahabi ya je yayi wannan, amma ya zo mutuwa ya kasa cikawa da kalmar shahada. Annabi ya ce a nemo ice a kona shi.
Ina yana da uba? Aka ce bai da uba. Uwa ba? Uwar ta ce gani. Ke ne uwarsa? Eh. Me ke tsakaninku? Ta ce a ba komai. Ka san iyaye yadda za su rufa ma ɗa asiri, shi ba zai rufa musu ba. Wani za ka da uwar ita ce duk wahalhalun duniya akan 'ya'yan, shi kuma hoton rabin uban sai ya fara zuwa ya ta izgili. Amma tarbiyyar 'ya'yan da wahala, wallahi wani ko rigar suna bai iya waɗansa ba. Amma da ɗan ya girma sai a shiga zazzare ma uwar ido, ai ɗana ne, sai in tsine. Ka tsine ma ubanka, ɗan uwar tsinewa haka ake tsinewa. Me kai na hidimar da zaka tsine ta tsino? Ai taffan kama ba haka ake yi ba. Ɗan uwa, ka yi tarbiyya, ka yi abin da Allah ya ce ka yi. Wallahi dole na abubuwan dole ne a kanmu, dole ne, yana cikin abubuwan da dole sai mun yi. Wallahi wannan bawan Allah, uwar ta rufa mana asiri. Sai annabi ya ce a nemo ice a kona shi, a nemo ice a kona shi. Tana ganin kamar ba ne. Sai na Umar ya je ya ɗauko ice, aka haɗa wuta, aka kinkime za a jefa. Sai uwar ta zo ta rungume ta ce irham ibni ya rasulullah, a tausaya wa ɗana, zan bayyana gaskiya. Me dalilin da ya kasa kalmar shahada? Innahu faddala zawjatahu alayya, ya fifita matan shi ne a kai. Za su ce mai daɗi da matan shi, ni ga nan zani mai kyau matan shi, komai matan shi. Wallahi ni sai dai in raba, ina raba rabe, ni ban ɗauka Allah zai kama da shi ba, amma ya Rasulullah ka shaida na yafe mishi. Sai ya riƙa kalmar shahada har ya bar duniya. Kar ka yarda ka fifita komai a duniyar nan akan mahaifi. Ke kuma uwa, kar ki yarda ki mai da matan ɗanki kishiya, kar ki yarda, arzikin ki ne. Kar ki yarda, ki arzikin ki ne, duk shagwabar da za a yi miki ki ɗauka, arzikin ki ne. Kar ki damu da cewa ya sayo mata kaza ko ya yi kaza, kar ki damu. Amma kar ka yarda ka fifita komai akan uwa. Uwa ta wuce wasa. Wa hamdu wa fisaluhu fil amain an ashkur li wal walidayka ilayya al masir. So da haka wajibi yan uwa mu gane irin waɗannan abubuwan, su ne abubuwan da manzon Allah ya kawo mana wanda za mu riƙe mu amfana da su duniya, mu amfana da su in alkiyama ta tashi. Annabi Muhammadu, Allah tabaraka wa ta'ala, jama'a mu ce alhamdulillah. Wallahi ba wanda Allah ya ba su kyauta ingantacciya kamar mu. In an baka Annabi Isa, ai ba a baka kamar manzon Allah ba. In an baka Annabi Musa, ba a baka kamar manzon Allah ba. Su annabawa su kowanne ya zo ana wanda ya zo za ga an koma an haɗa an bi shi, wanda ya zo duka al'ummomi yanzu da Allah wanda suke bin Annabi Isa suka ce ba za su bi Annabi Muhammadu ba. To da yanzu wanda suka bi Annabi Musa su kuma sun ce ba za su bi Annabi Isa ba, sun musu adalci? Kaga ba za su ji daɗi ba. Saboda haka mu haɗu, tun da Annabi Isa nan annabin Allah ne da ya zo da Linjila, kuma mun yarda mun bi shi, to duk mu tare mu bi Annabi Muhammad. Shine mafita, shine mashiga, shine matsirata a gare mu. Don haka yan uwa musulmi, wannan taro mai albarka taro ne wanda duniya take amfana da shi. Kuma ina isar da saƙon Maulan Shehu Dairu, alhamdulillah, Shehu yana nan lafiya, Shehu yana sa albarka wa wannan taro. Mun yi maganganu da shi kamar yadda kuka sani, yana nan yadda yake. Yana nan, amin da Rasulullahi, yana nan yadda yake. Bodin dai ya gaza, amma injin na nan garau, injin garau yake, bodin ne dai ya gaza. Shehu yana nan lafiya ƙwarai, lafiyar dai da kuka sani, irin lafiyar da kuka sani. Ya sa albarka kuma yana kira cewa a karɓi ɗariƙar Tijjaniya, musamman wannan lokacin babu abin da za ka karɓa ka riƙe amfani kamar istighfari, salati, la ilaha illallah. Istighfarin Annabi da salati da la ilaha illallah. A karɓi ɗariƙa, ɗariƙa alheri. Wa man sha'a takaza ila rabbi sabila. Dama ba dole ba ne ka karɓa. Me ɗariƙa? Istighfari, salatu Annabi, la ilaha illallah. Sai ka ce ai ina istighfari ko ban karɓa ba gaskiya ne, ina salati ko ban karɓa ba gaskiya ne, ina la ilaha illallah ko ban karɓa ba gaskiya ne, amma ba su zama maka dole ba. Kana yi ne in ka ga dama, in ba ga dama ba ka bari. Ma ka shiga ɗariƙa kana mai da abun dole, ba za ka yi wasa da su ba, ba za ka nemi. In ka ce to Annabi ya yi ɗariƙa Shehu Tijjani ne, sai in ce kai sakaran ina ne? Yaya Annabi Muhammadu zai zama almajiri Shehu Tijjani? Yanzu da Allah inda Abubakar na nan, to ya za mu riƙe Shehu Tijjani? Ai da Abubakar za mu riƙe. In Umar na nan ko Usmanu ko Aliyu Haidara, Aliyu babban yatsa in baka baka ni ba noma na Rasulullahi, mijin Fatima ta Zara, uban Hassan da Husaini, kakan waliyan duniya.
Idan Aliyu na nan, to ai ba za mu riƙe Shehu Tijjani ba, duk da mu da Shehu Tijjani za mu koma can ne. Ya za ka ce an yi ɗariƙa? Idan kana ce Annabi bai yi ɗariƙa Shehu Tijjani ba za ka yi ba. To Annabi bai karanta Buhari ba, me yasa ka yi karanta? Bai karanta Muslim ba. Annabi bai san da Baihaƙi da Turmuzi da Nasa'i da Abu Dauda da Maja ba. Annabi bai shiga islamiyyar kowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi islamiyya ba, ballantana kai da kake to a ina ka samu? Kai yan uwa, bidiyoyin nan dai ga sunan turmus, duk inda ka motsa su ne, kuma dole ka rayu a kansu. So da haka Maulana Shehu Tijjani waliyin Allah ne yardajje, tsaftatacce. Maulana Shehu Ibrahim babu shakka failarsa da ya zo da ita gaskiya ne, faila gaskiya ne. Amma waɗansu ne suka cuce mu. Da an ce 'yan faila sai a ce wannan ai matsiyata, 'yan wuta ke. Da an ce 'yan tarbiyyatul azkar sai a ce wu ai 'yan wuta ke. Kai ne dan wuta. Ai Annabi aka fara yi wa tarbiyyatul azkar. Allah ya gina hijabobi guda 12, ya zaunar da Annabi ya yi ibada a waɗannan hijabobin guda 12. A lokacin da ba a yi sammai ba, ba a yi ƙasai ba, Allah ya zaunar da manzon Allah ya tsarkake shi a waɗannan hijabobin guda 12. Hijabin nan guda 12, a hijabin farko sai da ya shekara 12,000. Ya je hijabi na biyu ya shekara 11,000. Ya je hijabi na uku ya shekara 10,000. Ya je hijabi na huɗu ya shekara 9,000. Ya je hijabi na biyar ya shekara 8,000. Ya je hijabi na shida ya shekara 7,000. Ya je hijabi na nawa? Na shida ya shekara haka dai har ya zo hijabin ƙarke shekara 1,000. Zama ya yi ko yanzu dai ka zauna a gida ba ka fita sai lokacin sallah, istighfari, salati, la ilaha illallah, sai lokacin sallah zaka fita, zaka zama daidai da wanda ke zuwa dandali ya hira ya zagi mutane? Ai ba daidai ba ne. So da ka yan uwa musulmi, wannan aikin da aka kawo mana na tarbiyatul azkar abu ne mai kyau, babu wata illa. Matsalar da ake samu, waɗansu ne suka shiga suka ɓata mana abubuwa. Mutum a ce ka je ka yi tarbiyatul azkar a gurin wurin matsiyaci, ka fito ya ce maka shi kenan yanzu ka wuce sallah, ka girmi sallah, ya shafe maka sallah. To ai kai ya shafe ka a banza, ya mai da kai arni. Idan babu sallah ina musulunci? Ko kuma ya mayar maka wai da komai halas. Duk wanda yake danganta aƙidan komai halas da aƙidan babu sallah da ɗariƙa, Allah ya isa tsakaninmu da shi. Domin ɗariƙa ba ta da alaƙa da waɗannan munanan ayyuka. Inda cewa ba sai an yi sallah ba an yi tarbiyya, ba sai an yi sallah ba in an shiga faila, to da su Aliyu Harazimi ai da ba su yi ba, Shehu Dahiru ai da bai yi ba, Shehu Malam Yahuza Zaria, Allah ya ƙara girma. Wallahi tallahi billahi, wanda ya bar hanyar ɗariƙa ya bar hanyar malinta, ya bar hanyar mutanen kirki. Shehu Malam Yahuza labari Shehu Awwal ya zo ya bashi cewa gausun zaman ya fito, wasu adatul ana wa fikiratul qulub wa nurul yaqin, Maulana Shehu Ibrahim ai ya fito, ya fito. Eh, me labari? Shi ya zauna duk ya ga mi siffar Shehu. Wallahi Shehu Malam Yahuza a Zariya ya zauna shi ya shirya wata kasida mai baiti 1000, ya bare ce aje a kai mashi Ibrahim. Bai taba ganin shi ba. Da Shehu Ibrahim ya duba ya ce kai, wannan ya kai matuƙa, ya jinjina. A nan ne Shehu Ibrahim ya fara jin labarin Shehu Yahuza Zaria. Da Shehu Ibrahim ya zo shi kuma zai wuce a jirgi, ya ce hallaktu fawqa Zaria wa qultu wajadtuhum kabiruhum alimuhum Yahuza kad faza man sara lahu tilmiza. Yace na wuce ta saman Zaria na hango babban da ke cikin gari shine Yahuza, wanda duk ya zama almajirinsa wanda ya samu babban rabo. Waɗannan bayan Allah da duk suka riƙe Maulan Shehu Ibrahim ba su riƙe Shehu kawai don wasa ba, sai sun hango Shehu Ibrahim ya cika da soyayyar manzon Allah, ya fi ƙarfinsu a san manzon Allah. Wallahi tun da aka haifi Shehu Ibrahim har yanzu ba a samu wanda ya kai rabin kwata shi ba a soyayyar manzon Allah kwata. So da haka in kaji an ce faila abu ne mai kyau, ilimi ne, kwararan ilimi ne da ilmantarwa. Yin ilimi Da samun hadda mai sauƙi, da yawan la ilaha illallah, da yawan salati, da yawan istighfari. In ka ji an ce tarbiyyatul azkar, keɓance kai ne ai ta la ilaha illallah har a kai adadin da la ilaha illallah za ta narke tare da kai, ka zama ita ta zama kai. Sai an kai waɗannan gaɓoɓin. Waɗannan su ne tarbiyyatul azkar. Abu ne mai kyau, faila aba ce mai kyau. Wanda yake mata mummunan zato ko yake mummunan magana a gare ta, wallahi shi ne ya asara. Dole ya zagi dan faila, ya zagi Annabi Muhammad, domin harka ce da aka kama hanyar zuwa ga Maulana Rasulullahi. Wannan ɗan takaitaccen bayani ne akan wannan asarin, amma in Allah da maulida na gaba zan faɗaɗa akan wannan gurbin. Annabi Muhammadu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana kyauta da shi a lokacin da duniya take buƙatar sa. Amina, Allah ya ƙara mata yarda. Wannan mata duniya ba a yi kaman Amina ba cikin mata. Wai mata, ko kun ji labarin wata mata kamar mahaifiyar Annabi? A ba ku da ka tambaya, wai mata ne ko sun ji? Ba ku ji kaman Amina ba ko? Ba ku ga kamanta ba, kuma kun yadda ta fi ku, ta fi kowa. To Allah maza, kun ji labarin kaman Abdullahi mahaifin Annabi? Wai kun ji kaman shi? Kun yadda ya fi kowa ko ba ku yadda ba? Ko ma ku yadda ko kar ku yadda, Allah ya yarda. Mahaifin Annabi ya fi uban kowa, mahaifiyar Annabi ta fi uwar kowa. Wanda ya ce iyayen Annabi ba za su shiga aljanna ba, Allah ya tsine mishi, Allah ya la'ance shi, ya yi asara, ya bar ma musulunci. Haramun alaihim nar kalba a huku. Mai ishirin ya ce zuciyar mai san Annabi haramun ne wuta ta tafe shi. Akwai Annabi na da masoyin da ya kai mahaifinsa? Akwai mai san Annabi kamar Amina? Amina ta zo za ta bar duniya, ta kalle shi, ta yi murmushi, ta ce, "Ɗana, ina son ka, amma yanzu gashi za mu rabu." Shekaran shi da lokacin ta yi baitoci da yawa, ta yi waɗansu baitoci, tana nuna wa Allah ta gode da kyautar da aka bata, amma gashi za ta bar ɗan. Ta kalle shi, Allah ya ce, "Ki kwanciyanki kalau, na dawo da shi ƙarƙashin kulata, ni ne mai gadi shi, ni ne mai kula da shi, ni zan raine shi, kar ki damu Amina, mahaifiyar manzon Allah." Tabbar duniya cikin soyayyarta da manzon Allah. To kai da kake son Annabi an ce wuta ba za ta taɓe ka ba, to ya kuma mahaifinsa? Wato da yawa mutane suna ɗaukar sallah ko azumi ko zakka ita ce za ta kai ka aljanna. Ba ita bace, soyayyar Annabi ne. In ba soyayyar manzala, duk abin da za ka yi shirme ne. Ko me ya kai, in babu Annabi, wallahi aikin banza kai, da banza da kai duk ɗaya. Dole sai ka aje Annabi ya fi maka komai. Annabi ka yadda ya fi uwanka, ya fi ubanka, ya fi ka, ya fi duk abin da kake so, ya fi gemunka, ya fi ɗangalallen wandon ka, duk ya fi. In ba ka ba, hauka ne kawai, wai kana neman ka gwada Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani abu. Ai Annabi basharun laysa kal bashar, bal huwa yaqutun bainal hajar. Allah ya ƙara Amina yadda. Aka ɗaura auren Amina da Maulana Rasulullahi cikin watan Rajab. Da aka ɗaura wannan aure mai albarka a watan Rajab, wato akwai wani abu da duk maulidi sai na zo da shi. Gashi na tunkari zan miƙe in tashi. Ɗan uwa, alamun tashin alkiyama gaba ɗaya gama bayyana. Duk wani alama da alkiyama za ta nuna ta zo ƙarshe, wallahi tallahi ya gama bayyana. Cikin alamomin tashin alkiyama, ka kalli ɗan uwa da ɗan uwa yadda suke zumunci ɗaya, amma sai ga kamar za a kashe kai. Yar uwa da yar uwa, sai ga ita za ta je ta haɗo mata masifa. Ɗan uwanka yau shine zai jefa ka a masifa. Zumunci ya lalace, alamun tashin alkiyama ne. ‘Ya'ya sun mai da iyaye kamar abokai, sai ga ɗa da uba ana neman a jefa hannu. Gara uba shi ana mar biyayya ko don gona, don ka matsa zai ƙwace gonan shi. In ka matsa sai ya ƙwace gonan, amma ita uwa sai dai ta kuka, baiwan Allah. Ɗayi ta gasa mata bala'i. Makoci da makoci ba a ganin juna, girman juna. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana idan alkiyama ta zo karewa, dukiyar gwamnati za ta zama tsakanin waɗansu mutane.
Dukiyar gwamnati kana alfai'u duwal wal ganimatu magnaman wa zakatu magraman aqrabar rajulu sadiqahu wa ab'aduhu abahu. Mazalacin alkiyama ta kusa, dukiyar gwamnati za ta zama tsakanin waɗansu 'yan mutane su kaɗai suke ci suna sha, sauran mutane suna cin bani. Ya zo ko bai zo ba? Zakka sai ta zama kamar biyan bashi. Masu kuɗi manoma ba sa zakka, sai su riƙa ba mai noman, mai tuƙin sarauta ba za a taimake shi ba sai zakka ya zo sai a bashi a zakka. Yan haƙoƙin yi na aiki ba za a bashi ba. Duk masu wahala sai zakka ya zo ne za a ba su. Zakkan ba za a ba wanda ya cancanta a bashi ba. A ƙaramar rajul sadiqa huwa abu aduhu abahu. Za ka ga mutum ya yarda wanda zai gaya masa sirrin shi na farko abokin shi, amma baban shi bai san abin da yake ciki ba. Uba sai dai ya ji, sai dai wani uban ma sai dai ya zo ya nemi aboki, wai mai kuke ciki ne da mutumin naka? Shi bai san abin da ake ba. Waƙe-waƙe sun yi yawa. In ka shiga keke napep waƙa, mai mashin ma ya sa iyafis waƙa, mota waƙa, a gida waƙa. Idan ka je bariki za a yi biki, iban santa, iban santa, guraren da ake jewa a kama a ba da miliyoyi a biya, a je a yi biki, a yi rawa, ga uwar amarya, ga uwar ango, ga ango, ga amarya, ga siliki, ga awon, a je a yi rawa a biya. Ƙarshen zamani kenan. Ba zan faɗa duka ba, amma dai bari in faɗi kaɗan. Wani bawan Allah ne kullum shi addu'ar shi Allah ya nuna mishi ranar da za a yi alamomin tashin alkiyama shi yake nema. Sai ya wuridi ya ce Allah ya nuna mar alamar tashin alkiyama. Ranar ya shiga kasuwan garin su sai ga wata mata tana sayayya, da idan shi ya faɗa kanta ya ce kai, wannan da zan samu aure ta. To ya rasa yadda zai yi magana da ita, amma sai ya bari sai da ta fita sai ya bi ta. Ya ta binta sai da ta kama hanya, ashe ba yar gari ba ne. Sai ya bi ta, sai ya tsaye da ita. Bayan Allah sai ta tsaya. Allah na ganki ne tun kasuwa nake tunanin ko kina da aure. Ta ce a'a. Ba zaura da ke? Ta ce ni budurwa ce. To da zai yi wuki yadda da ni? Ce a zan yadda da kai, ai tun kasuwa na gane kana bina, amma da yake kai mutumin kirki ne baka yi magana da ni ba sai a waje. Amma ka sani garinmu gari kaza ne, tsakanin wannan garin zuwa garinsu akwai garuruwa guda huɗu. Sai ya ce to yanzu ya za a ce a sai ka zo wajen iyaye na, ai fanki hu na bi izin ali na wato na ujurahun na bil ma'ruf. So da haka sai ka zo wajen iyaye na sai a yi maganar aure. Ce to shikenan zan zo. Yaushe za ka zo? Rana ita yau. Da Allah yan uwa kuna tare da ni? Rana ita yau, eh to in Allah ya kai mu rana ita yau zaki gani. Ba zan iya kai wannan kisan ba, yana da tsayi ne. Kila zai zan faɗi ɗaya biyu cikin huɗu. Da gari ya waye sai ya haɗa ya shirya, sai ya tashi ya nufi garin. Gari na farko da zai shiga sai ya tadda wata ƙatuwan karya a ƙofar garin, tana da ciki kamar za ta aihu, amma bakinta a rufe, amma 'ya'yan cikinta na ta haushi keke. Ce a'a. Sai ya tambayi mutane suka ce ai duk shekara haka take fitowa, mu mu san. Ya ce to, sai ya wuce. Sai ya je gari na biyu, sai ya tadda waɗansu mutane masu ban mamaki, sun ɗaura kaya za su ɗauka, in suka yi yunƙura ya ƙi ɗaukuwa. Daga lokacin da ka ɗaura kaya za ka ɗauka, kai yunƙura ya ƙi ɗaukuwa, me ya kamata ka yi? To su kuma sai su ƙaru. In suka jinjina ya ƙi ɗaukuwa sai a tsara. Ya ce kai, ya tsaya yana ganin su yana ta dariya, ya ce to ai wannan wani irin mutane ne? Ya tambaye ce duk shekara haka muke ganin su, bari mu tsaya daga biyun nan, biyun suna da ɗan. Sai ya faɗa yadda na garin, yana zuwa sai ya tadda tana jiran shi. Ka zo? Ya barka da zuwa, barka da zuwa, kai san da zuwa, amma na ga kaman fuskar ka ɗaure. Ya ce ai wasu abubuwa ne na gani a hanya masu ban tsoro. Menene? Ce gari na farko bayan garinmu na zo kawai na shiga daga wata katuwar karya da ciki, ita ba ta motsi amma 'ya'yan cikin ke hayaniya. Ce to alamomin tashin alkiyama kenan, duk gari in ka je manyan gari ba sa magana sai yara. Duk wani babba a garin yayi shiru, yara su in babba ma ya fara yin magana karke sai a ci mutunci. Yara su ke sarrafa garuruwa. Dan Allah yanzu haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu a nan anguwan sarki dattijo wallahi bai isa ya zo ya ce a bari ko a bari.
Ƙila dai in aka yi sa a shugaban samari wani tataccen ɗan iska wanda yaro ya san in yayi zai ci ubai. Za ka samu shugaban samari, tun da yaro ya san shugaban samari dai ba zai ƙyale shi ba. Amma za ka ga galiban duk garuruwa fa, ban cire kowane gari ba. Ta ce mishi to alaman tashin alkiyama ne. Ce to kuma na daɗe na addu'a. Ce shine Allah ya nuna maka. To da Allah ranki daɗe, da zo gari na biyu na ga waɗansu mutane sun ban mamaki. Kaya yayi yawa, a maimakon su rage sai suna ƙarawa. Alaman tashin alkiyama kenan, istighfari zai karanta, zunubi ya ta yawa. Kullun jibga zunubi babu istighfari. In ka zo ka ce a shiga ɗariƙa sai a ce haramun ne, ma'ana haramun ne ma a rage zunubi, haramun ne ma a rage zunubin, gara dai a ƙara tafkawa. In kana ɗariƙa kullum za ka yi istighfari 100 da safe, za ka yi istighfari 100 da yamma, za ka yi astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa Allah guda 30, kullum za ka yi istighfari 230. Wanda baya ɗariƙa yana da wannan? Baya da shi, bai isa ya ce kullum zai wannan ba. Alherin ɗariƙa kai istighfari ka rabu da zunubi. Ta ce to duk ya faɗa mata, ce to alamar tashin alkiyama ne. Daga nan kawai sai ta ce mishi rufe idanka. Da ya rufe sai ta ce ai ko da aka yi in gaya maka alamomin tashin alkiyama, buɗe ido. Da ya buɗe ido sai bai ganta ba. Ta yi tafiyar ta dama ta gaya mar alamomin tashin alkiyama guda huɗu ne. Yanzu na faɗi biyu, ku bi ni bashin biyu nan gaba. Annabi Muhammad. Amina ta sa aka ɗaura aure da Abdullahi, ta sami cikin Muhammadu Rasulullah a watan Rajab. Wannan samun ciki ya ba da mamaki, ba irin cikin Annabi Isa ne ba, haihuwan ba irin ta Annabi Isa ba ne, akwai bambanci, nan mai gidan Annabi Isa ne. So daka wannan ciki ba ta san da cikin ba, wani ne ya shigo ya mata sallama ya ce assalamu alaikum ya rasulullah. Wane ne? Ai Adamu ne. Me ya zo da kai? Ai kina da ciki ne. Haka kowane wata aka riƙa mata albishir tun daga watan Rajab har zuwa Rabiul Awwal, wata mai albarka, shine watan da ya wuce. Wannan watan na Rabiul Awwal da ya wuce, wallahi duk ya fi watan watannin nan. Ba watan da ya kai darajar Rabiul Awwal, ba, domin a ciki ne aka samu Annabi Muhammad. Za ka yi ƙetare kowane wata, ba watan da ya kai darajar shi. Duk wata ya samu duk abin da ya samu ne daga zuwan manzon Allah. Rabiul Awwal da ya kama 12 ga watan Rabiul Awwal, alamomin samun ciki da haihuwa duka ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin ya kusanci zuwa duniya. Alhamdulillah, jama'a mu ce alhamdulillah. Jama'a mu ce alhamdulillah. Yan uwa, manzon Allah ya ce duk masoyin Fadima masoyin shi. Kuna son Fadima? Ban ji ba. To duk masoyin Fadima ya daga hannun gani. Ta nan, ta can, ta can, a'a, ta nan ba. Duk kuna son Fadima? Allah kai mana shaida, ga mu mun tare a unguwar sarki a wannan maulidi, mun daga hannu don girmama wanda Annabi ya fi so, Fadima bintu Rasulullah. Allah ga mu mun ɗaɗɗago hannunmu, Allah mun ɗaga hannu, mun ɗaga hannu, mun ɗaga hannu don na Fadima. Allah kai mana shaida muna son Fadima, muna son Fadima, muna son Fadima. Kuna son Fadima? Allah ka so mu danna na Fadima, muna son Fadima. Ƴan uwa mu miƙe dan haihuwar Annabi Muhammadu. Amina tana zaune sai aka miƙo mata wani kofi da ruwa a ciki, tana sha, sai aka haifi manzon Allah. Wannan haihuwar ta sha bamban, domin sauran abin haihuwa an haife su ne ta farji, amma Annabi Muhammad ya fito ne ta cibiyar mahaifiyarsa. Da haka zuwan manzon Allah duniya ya haskaka komai, duk wani abu mai nisa ya zo kusa da mu. Da haka za mu gaida Annabi Muhammad. Marhaba bika ya sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulallah. Assalamu alayka ya Nabiyallah. Assalamu alayka ya Rahmatallah. Assalamu alayka ya Safwatallah. Assalamu alayka ya man iktarahu Allah. Al-madad al-madad ya Rasulallah. النعمة النعمة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النعمة النعمة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
محمد رسول الله، محمد رسول الله. Ubangiji, ga mun tare a wannan guri, mun zo ne don girmama wanda ka fi so, shine Annabi Muhammadu. Allah, duk wanda ke gurin nan, Ubangiji, ya bar hidimansa ne, ya bar gida, ya bar gurin kwanciyarsa, ya bar duk abin da yake so, ya zo wajen abin da ya fi so, shine Annabi Muhammad. Allah, muna tawassuli da wannan taro. Allah, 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 wannan bayi da muka taru a wannan guri, Allah, duk kowa, Allah ka biya masa bukatarsa. Allah, kafin mu bar wannan gurin, duk wanda yake da bakin ciki, Allah ka yaye masa bakin ciki. Allah, kafin mu bar gurin nan, duk wanda yake da larura, namiji ko mace, yaro ko babba, Allah ka warkar da shi. Allah, kafin mu tashi daga wannan guri, Allah, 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 ka dube mu. Allah, ka rubuta mu cikin masoya manzon Allah. Allah, ka rubuta mu cikin masoya manzon Allah. Allah, ka rubuta mu cikin masoya Annabi Muhammad. Allah, wannan gari na Unguwar Sarki, Allah ka ƙaro albarka ce. Allah ka ƙaro albarka ce. Da sauran garuruwan mu duka, Allah ka sa albarka a ciki. Mutanen garin nan, Allah ka biya bukatunsu, musamman wanda ya shirya wannan maulidi da wanda suka taimaka mishi, maza da mata. Allah tabaraka wa ta'ala, kai musu sakamako da aljanna. Allah kai musu sakamako da jannatul firdaus. Allah, duk wanda ya tako gurin nan, kafin ya koma, Allah ka yafe masa zunubansa. Allah ka kiyaye mutuncin. Allah ka zaunar da local government din mu lafiya. Allah ka zaunar da Kaduna State lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah, wannan masarauta, Allah ka yi mata albarka. Allah ka kiyaye mu da kiyayewarsa. Allah, duk abin da ke sa mu bakin ciki, Allah ka kawar da shi. Allah, duk abin da ke sa mu firgici, Allah ka ɗauke mana. Allah ka ƙara mana lafiya. Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Allah, ga mu a gurin nan a tare, muna da damuwoyi iri-iri. Allah, wanda duk ake bi bashi, Allah ka bashi yadda zai yi biya. Allah ka buɗa masa yadda zai yi biya. Allah ka kwantar da hankalinmu. Allah ka ƙarfafa zumuntanmu. Allah ka ƙarfafa kasuwancinmu. Duk 'yan kasuwanmu, Allah ka ƙarfafa musu kasuwancinsu. Akwai wani wanda ya buɗe wani shago a nan garin babu daɗewa, Allah ya haskaka shagon. Allah ya ka biya bukatu da sauran duk masu kayan sayarwa, alfarman manzon Allah. Kowa ya tuna da wani damuwarsa ya gaya wa Allah a yanzu, Allah zai biya mana. Bismillahir rahmanir rahim. Kowa ya tuna da wani abu ya gaya wa Allah. Tsakanin bawa da Allah ba a shiga. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري وكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك.
آمين. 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 آمين.
اللهم أعنا ولا تعن علينا.
آمين.
وانصرنا ولا تنصر علينا.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين. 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 آمين.
برحمة اللهم
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yan uwa, alhamdulillah, wanda duk suka ba da wani abu dan a yi musu addu'a, Allah ya biya bukatunsu. Wanda duk suka bayar dan tuni, Allah ya ji kan mamatansu. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana alfarmar Muhammadu Rasulullah. Saboda haka muna godiya, a yi haƙuri. Ni ma yadda ba ku so mu tashi ba, ni ma ban so in tashi ba, amma dai ana jira na a wani gurin, kuma ina tsammanin dai gobe za a yi karatu da safe ko? Akwai wanda yake da wata yarinya da take da larura na taɓuwan ƙwaƙwalwa, Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya, Allah ya ɗauke mata, Allah ya daidaita lamuranta, Allah ya bata lafiya alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya ba da wani abu dan tuni, Allah ya ji kan mamatan shi. Wanda ya bayar don wata buƙata, Allah ya biya.